Tsakanin namiji da mace ba a san alaƙa ba, asalin alaƙa tsakanin mace da mace 'yar uwarta. Akwai waɗansu abubuwa waɗanda ake tunanin su ne suka sababar da wannan abu?
To gaskiya abin da yake kawo haka mala ya kamata mu sani, muna yadda addinin mu ne, ba ma neman izini game da rayuwa, domin kada mu manta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada namiji ya kalli al'auran namiji, haka ita ma mace kada ta kalli al'auran mace. Haka ne yana cewa kada ɗa namiji wanda ya balaga ya shiga abin shimfiɗi da shi da wani ɗa namiji su shiga shimfiɗi guda ɗaya, su rufe jiki guda ɗaya. Haka ma ita ɗa mace ba za ta shiga shimfiɗi guda ɗaya ba. Kaga wannan karantarwa da mun san shi ba haka ba. So ta yawa wani lokaci idan muka tura 'ya'yanmu ko secondary school ba kwana, ko muka tura 'ya'yanmu jami'a, ko mu ce kamar makarantu na gaban secondary, za a samu a hostel za ka ga suna wanka tsirara. Wani ta kalli al'auran wacce, wacce ta kalli al'auran wacce, wanda ba su da kunya. Haka za ka ga ana yawo tsirara a cikin hostel har da wasu. To the extent za ka ga wasu har tana kiran wata, a'a yawon wata bayan wata waye waye, a bari je wurin mata ta, bari je. Daga haka ake farawa malam. Wannan kenan. Abin da ya biyo baya, sai ka samu wani lokaci akwai manyan mata, akwai manyan mata wanda su kuma suke amfani da ƙarfinsu su sami yara ƙanana wanda ba su da wayo, su je suna ɗaukar su. An yi wani case a Bauchi, an yi wani case a Bauchi. Wata principal a wata makaranta a wani wuri haka ta ɗauko wasu yara a wani gari ne da aka tuna inda yaran take secondary school. Ta ɗauko yaran, yarinya wanda tana wani local government a Bauchi, ta tafi makaranta, tana JS3, za ta je SS1. Da ta tafi sai ta zo gida da kyaututtuka da dama mara kyaututtuka da dama ta zo da shi. To uwar kuma irin gida ne mai tarbiyya, masu kulawa. Sai suka take da wayannan kayayyakin, ta san bata bata ba, ta san da ita da mahaifinta ba su da kuɗin da za su iya siyan wannan. Sai ta ce mata, "Ina kika samu wannan kayan?"
Na'am.
Sai ta ce ta ce bata da lafiya, shi ne ta je ta kai ta gida, shi ne mamar ta ba ta wayannan. Sai ta ce, "A'a, idan kika koma makaranta, in Allah ya za mu je tare, sai in bar godiya." Malam, an koma makaranta sai ta fara digiri, kuma sun fahimci cewa lallai akwai matsala. Ta tambaye ta, "Ki gaya min gaskiya, ina kika samu wannan abu?" Ta zauna ta buɗe baki ta jera mata, a'a, wata mata ce take zuwa ta ɗebe su, in ta gama da ra'ayin ta canza waɗanda, ita ce take musu wannan cutar. Malam, aka zo kotu a Bauchi da matan nan. Ina baka labari da abin kunyar da ta zuka yi, ba ta da kunya kwata-kwata, ban kowa saki mata da darajar ta malam, ba kunya cikin wannan lamarin ta. Kaga wannan kenan.
Na'am.
Abin da ya biyo baya shi ne malam, yadda suke ci sai ka ga an ce maza suna wulaƙanta mata a cikin gidan aure, a gidan auratayyar su. A maimakon a'a ki fita dan suna ki lalace, to za ki iya mu'amala da ƴar uwarki mace, ki mu'amala da ƴar uwarki mace. Wannan kenan. Sa'annan an zo su da extent, an zo to extent yanzu sai ka samu manyan mata masu kuɗi, su kuma abin da suke kamar wata yarinya ta zo ta ana manta malam, ta zo ita kuma da za ta matsala, ta ce an mata baiko za ta yi aure, an mata baiko ita kuma za ta yi aure malam.
To malama, ba za su yi malama malama malama
To wa'annan mutane lokacin da aka mata baiko za ta yi aure, sai ta samu admission wanda zai aure ta ce ya yarda ta fara makaranta, ko tana 100 level ko 200 level. To yarinya haka tana da kamun kai.
malama Juwairiya, malama,
Da ta je ba na'am.
na ce su waɗannan masu wannan aƙidar da kuma wannan ra'ayin musulmai ne, suna sallah cikakken sallah kuwa?
Wallahi musulmai ne malam, wasan su abin tsoro kan da ƴaƴan malamai, abin tsoron kenan kan da ƴaƴan malamai, ƴaƴan masu kuɗi.
A'a, wato malama,
Wallahi malam, na'am.
kasancewar cewa 'ya'yan malamai idan ba wai sun riƙe addini 100% ba, wannan ba zai zama hujja ba. Amma idan suna riƙe da addinin dai an san su, ana ganin su a sallah, ana ganin su a abubuwan addini, fitar su ta addini ce da makamantansu, wannan shine abin ban tsoro. Amma don 'ya'yan malamai ne, wannan baya zama hujja.
Yau to amma malam, bari gaya maka irin dalilin da ake samowa. Misali, ina son baka dalilin. Yanzu ina gaya maka labarin wata yarinya ne wanda ta zo, ni wannan da kai na ina da cikin wanda na yi wannan case ɗin. Yarinyar tana nan, aka kai ta da tarbiyyar ta kominta, ba ta samu hostel ba a campus, sai suka kama off campus, su fitar wannan makaranta, suka kama ɗaki da ita da wata. Suna zaune, ya ta yi shekarar farko ta first semester, ta yi second semester lafiya. A shekara ta sai wannan ɗakin nasu sai ta fara tambayar ta, "Ke kam a rayuwarki a matsayin ki na ya mace ba kya sha'awa ne?" Sai ta ko ina sha'awa, akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, za yi mutu, za ta yi azumi, za ta kuma kai, za ta riƙa tunani cewa sha'awa ma wani jarabawa, idan ta yi haƙuri da shi zai zame mata alkhairi. Sai ta ce, "Amma duk wata rana zan nuna miki mu kuma yadda muke yi."
Na'am.
Ta ce wata rana.
Ta fito wanka kawai malam sai ta kulle ɗaki, ta kulle ɗaki yadda ka san namiji yake rasa ɗin mace haka ta mata. Bayan ta ce ta kuma a wani lokacin ta ba tsoro ta gaya wa mahaifiyarta ko ta gaya wa mahaifinta kar a ce ta makaranta, saboda tsabar wani tsoron ta kasa gaya wa kowa. Haka wannan yarinyar ta dinga mata, ta dinga mata har ta zo ta saba. Ƙarshe malam inda aka samu matsalar shine sai ta zo ta ɗauke ta, za ta ɗauke ta ta kai ta gari gari wajen manyan mata masu maɗigo, a ɗauke ta a kai ta nan, a ɗauke ta a kai ta nan. Ƙarshe sai ka ganta tana zuwa Turai, gobe an kai ta Dubai, gida an kai ta ina. To har aka shirya mata gida har ta kuɗi, to extra sai ta zo mama ta ta je a ce ta ɗayar maɗigon matar babban sai ta kai ta gidansu. Sai ta ce mata a antin kawana ɗin da muke ɗaki ɗaya ne da ita, aikin ɗaya kawana da muke ɗaki ɗaya ne da ita. To malam haka suka dinga yi, malam haka suka dinga yi. To extra ita yanzu an zo za a yi auren, abin da ya buɗe masifan shi ne an zo za a yi auren ta kenan, ta rasa yadda za ta yi domin kwata kwata ba ta sha'awar ɗa namiji, kuma ga shi an zo za a yi auren ta. To wannan shi ne ya buɗe masifar malam. To ka gani ita da tarbiyyar cikin makaranta, amma ga abin da ya riƙe ta, ga abin da ya riƙe ta, ta san ta fahimce ta malam.
To su manyan nasu, malama.
Abin da biyo baya shi ne abin da biyo baya shi ne malam, za a samu za ka ga yara haka za a zo ana miki kyauta.
Malama Juwairiya. Malama. Malama, kina ji na? Malama Juwairiya.
Wani lokacin kawar ki ce malam baka san inda ta dosa ba, sai ka ga kawai tana miki kamar irin a rungumar sannan oyoyo oyoyo wani oyoyo da masifa.
Malama. Malama Juwairiya.
Har a zo ki je biki malam, da je biki sai ka ga bikin su ne na ƴan maɗigo malam, sai su rufe ya mutane suna rufe biki. Wallahi suna.
Malama, kina ji na?